علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1437, wadda ta yi daidai da 9 ga watan 1 shekara ta 2016 ta miladiya. Za mu tashi sabon darasi a cikin tafsirinmu na Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan. Muna cikin Suratul Ma'ida. Yau za mu tashi aya ta 3 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ومن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah jalla wa'ala ya ce a cikin wannan aya, hurrimat alaikumul maita, an haramta cin mushe a gare ku, waddamu da cin jini, walahmul khinzir da naman alkhanzir, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abinda aka ambaci sunan wani Allah wajen yankansa, wal munkhaniqa da dabbar da aka makure ta har ta mutu, wal mawquda da wadda aka buge ta har ta mutu, wal mutaraddiya da wadda ta fado daga tudu, daga waje wanda yake mai daga tsauni ta fado wanda ya zamanto sanadiyar mutuwarta, wan natiha da dabbar da wata dabba mai ƙaho ta soke ta, wa ma akala sab'u da dabbar da wato naman daji ya ci, shine naman daji mai cin nama kamar zaki da damusa da kyarkeci da kura, illa ma zakkaitum, sai abinda kuka yanka daga cikinsu, wa ma dhubiha ala nusub, kuma Allah ya haramta muku cin abinda aka yanka akan duwatsu, akan duwatsun da ake bautar gumaka, akan duwatsun da ake yanka ga gumaka gare su, wa an tastaqsimu bil azlam, kuma Allah ya haramta muku ku rinka neman wato rabon abin da za ku ci, ko ku rinka neman sanin hukunci ta hanyar kyauro. Zalikum fisq, yin aiki da wannan kyauran fasikanci ne.
Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, a yau a wannan rana waɗanda suka kafirta sun yanke ƙauna daga addininku, daga wato su ci nasara su raba ku da addininku. Fala takhshawhum wakhshawni, dan haka kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona ni kadai, inji Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika addini a gare ku. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika ni'imata a kanku. Wa raditu lakumul islam dina, na yarje muku addinin musulunci ya zama addininku. Faman itturra fi makhmasa, don haka duk wanda ya zamanto tsanani ya kai shi ya zuwa ga wato wanda larura ta kai, larurar yunwa ta kama shi, ghaira mutajanifin li ithmin, ba mai karkata ya zuwa ga saba ma Allah ba, har ya zamanto ya ci wato daga cikin ɗayan waɗannan abubuwa da aka haramta, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai yawan gafara ne mai tsananin jin ƙai ne. Wannan ayar kamar yadda bayani ce na abin da Allah ya kawo a dunkule a farkon ayar da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. An halatta muku cin naman dabbobin gida sai abin da za a karanta muku. To shine karatun ya zo ana, shine hurrimat alaikum. To wannan shine bayanin. Allah ya ƙirga abubuwa da ya haramta na abin da za a ci, domin a ɗaya daga cikin abin da Allah ya tabbatar na aƙidar musulunci a cikin zukatan musulmi shine halatta abin da za a ci da haramtawa Allah ne kaɗai yake yi. Kuma abin da ake yi na jahiliya wanda suke haramta ma kansu cin waɗansu dabbobi da cin waɗansu abubuwa, duk Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun yi ma Allah ƙarya ne, kamar yadda ya gabata a cikin suratul an'am. To an assasa wannan aƙidar, an san cewa ana karɓar halattawa da haramtawa daga Allah. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan bayanin. Allah ya ce ya haramta muku mushe. Almaita shine wato dabbar da ta mutu, wato da ta mutu ita da kanta, ba kashe ta aka yi ba, kawai aka ga mushenta. To mushe haramun ne. Allah ya haramta cin naman mushe. Akwai abubuwa waɗanda suke za mu fuskanta na illarsa daga hikima, akwai kuma abubuwa da Allah ne kaɗai ya sani. Yana daga cikin abin da aka sani na illar mushe cewar na farko ba za ka san mushe me ya kashe shi ba. Ta yi wata cuta ce wadda take za ta yi tasiri a kan mutum in shi ma ya ci. Kuma kasancewar ya mutu, domin me ma'anar mutuwa? Ma'anar mutuwa rashin gudanar jini. Idan aka ɗauke rai shikenan jini zai daina gudana. Shi ko jini daga ya daina gudana zai daskare a jiki. Nan da nan sai ƙwayoyin cuta sai su zo sai su haɓaka daga cikin jinin, wanda wannan shine yake sanya ka ga mushe nan da nan ya ruɓe. To yayin da mutum ya ci da jinin nan ya zamanto baya kwarara, abubuwa da ke cikin jinin na ƙwayoyin cuta haka za su shiga ta naman, su shiga jikinsa, su yi masa illa. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta za ka ga akwai hikima a ciki. Wannan daga cikin hikimomin da muke ganewa kenan, banda kuma waɗansu wanda Allah ne kaɗai ya san su. Allah ne kaɗai ya san su na waɗanda suke hikimomi na baɗini wanda ba a sani ba. Domin duk abin da shi haram, Allah ya kira shi wato alkhabith, mummuna, abin dauɗa. Dauɗan nan zahira ce da baɗina. Akwai dauɗa wadda take za ta cuci jikin mutum, akwai dauɗa wadda za ta cuci zuciyarsa, ta cuci halinsa, ta cuci ɗabi'arsa. Ya zamanto ta sanya masa wata ɗabi'a da ba zai iya barinta ba, ta mugunta ko ƙeta ko kama da wata dabba, wanda abin da ya sanya shi zuwa yin wannan shine aikata wannan haramun ɗin. To shi yasa duk abin da Allah ya haramta barinsa shine alkhairi ga ɗan adam, ko ka fahimci hikimar ko baka fahimta ba. Na biyu daga cikin abubuwan da Allah ya haramta shine addam, jini. Ma'anar jini kuma a nan wajen shine jinin da yake bin wuƙa, jinin da yake kwarara daga jijiya, ba jinin da yake cikin nama ba. Ba jinin da yake cikin nama ba, ana nufin jinin da yake kwarara daga jijiya. Shine wanda idan an, wato kamar in an yanka dabba, jinin da yake zuba, wannan jinin a tattara shi.
In aka tattara shi sai a shanya shi, in ya daskare sai a ci. Ko kuma kamar yadda sukan yi idan yunwa ta ishe su a lokacin jahiliya, sai a samu jijiyar raƙumi, sai a sare abin, sai a caki wajen, sai a tattare jinin da yake kwararowa, sai a haɗa tare da gashin raƙumin, a cakuɗa, a cakuɗa, a cakuɗa, a shanya shi, in ya bushe sai a rinka ci. Ko kuma wato a samu hanjin dabba, sai a cusa jinin a ciki, a kwara, a zuba jinin a ciki, a ɗaure ƙarshe nan, a zo rinka zuba jinin har sai ya cika, sai a gasa ko a soya sai a ci. To duk wannan yana daga cikin wato ɗabi'ar jahiliya da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ma musulmi. Saboda shi jini abin da ya ƙunsa na ƙwayoyin cuta yayin da mutum ya ci haka za su tafi cikin jikin nasa. Sannan kuma da wato sabawa da shi yana sanya ƙeƙasar zuci. Shan jini yana sanya ƙeƙasar zuci, ya zama to mutum ba shi da tausayi. Wannan shi ma ɗabi'a ce mujarraba ga masu shan jini. Babu tausayi, babu a rahama da taushin zuciya ga wanda yake shan jini, sai darawa, tsanani. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya haramta muku a jini. Jinin kuma kamar yadda muka ce shine jini wanda yake an zubar da shi mai kwarara. To a cikin wannan hadisi ya zo ya togace nau'i, wani nau'i guda biyu a cikin dabba da kuma a cikin jini, a cikin mushe da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatan wa daman, an halatta mana wato mushe guda biyu da jini guda biyu. Mushe guda biyu shine kifi da kuma aljarad, fara. Kifi da fara su mushen su za a iya ci. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. To an ce saydul bahar, an fassara shi daga fassarar sahabbai shine ma mata fihi, abin da ya mutu a cikin abin da ya mutu a cikin ruwa. Kifi ba sai an yanka shi ba, ba sai an yanka shi ba, in ka bar shi kawai ya mutu sai ka ɗauka ka ci. To amma za ka iya jefa shi cikin mai, ba a kashe ba da sauran ransa a jefa shi cikin mai kamar yadda suke yi. Azaba ne wannan, azaba ne wannan, azaba ne wannan, azaba ce. A yanka shi, a dai bari ran ya fita sannan a soya shi. Amma waɗansu haka za ka ga suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay. Allah ya sanya ihsani a cikin dukkan abu. Fa idza qataltum fa ahsinul qitla. In za ku yi kisa ku kyautata. Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha. In za ku yanka dabba ku kyautata. Wal yuhidda ahadakum shafratahu wal yuriha dhabihatahu. Ɗayan ku ya fiƙe wato ya wasa wuƙarsa don ya hutar da abin da zai yanka. Shi ma mai rai ne. Saboda haka irin wannan da ake yi gaskiya akwai rashin tausayi a ciki. To haka kuma fara ma ya halatta. Ya halatta a ci fara, mushenta. In ta mutu sai a ci. Kamar a fesa mata Shelltox in ta mutu, ko kuma a kama, in aka kama aka kife a cikin a bokiti har suka mutu, shikenan sai a ci. Kamar babe. Mu nan ba mu cika ci ba ko? Sai ƙasar Larabawa. To, ana ci ko? Masha Allah. Na san dai ƙasar Larabawa musamman 'yan Najid. Musamman lokacin da muka zauna a Madina, 'yan Najid waɗanda suke 'yan Najid suna santa sosai, suna jin daɗinta. Jini kuma guda biyu shine wato alkabidi wa tihal, da hanta da saifa. Kaga jini ne a cikin hanta, jini ne a cikin saifa, to wannan ya halatta. Wannan jinin an halatta mana shi. Kuma ma ai wannan jinin ma da aka haramta ya fita da faɗin abin da muka ce mai kwarara, domin jinin da yake mai kwarara ai alƙur'ani shi ya ƙayyade shi. Kun ganin an faɗe shi mutlaq, Aka ce hurrimat alaikumul maitatu wad-dam. Amma a cikin suratul an'am an faɗe shi da ƙaidi. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuha. Sai aka ƙayyade jinin da cewa al-masfuh. Al-masfuh shine wanda yake bin wuƙa, wato wanda yake kwarara yayin da aka yanka, ko kuma wanda ya fito daga cikin jijiya. Walahmul khinzir, kuma an halatta, an haramta muku naman alkhinzir. Naman alkhinzir, kun ga naman aka ce, ba a ce gabaki abin sauran abubuwa wanda suke na ba na alkhinzir, to shi kuma wannan za ga shine za ga mahallin ijtihadi na malamai, kamar gashinsa, za a yi amfani da gashin alkhinzir ko kuma a fatarsa, ko da yake yana da fata ne ma? Yana da fata, eh, yana da fata. Za a yi amfani da fatar alkhinzir. Wannan mahallin ijma, mahallin saɓani wajen malamai. Nassi ya zo akan naman sani, amma ana ilhaƙin su da yawa daga cikin malamai sun yi ilhaƙin su da kan cewa shi najisul ain ne, fa innahu rijis, tunda Allah ya ce shi rijis ne, to amma damirin zai koma ya zuwa ga me? Nama. Waɗansu kuma suka mayar da damirin ya zuwa ga shi alkhinzir ɗin kansa, wanda yake shine mazhabin Imam Malik. Don haka duk wani abu na alkhinzir, a alal misali fatar alkhinzir ko an jeme ta ba za a iya amfani da ita ba. Za ka ga sau da yawa ana yin belt da fatar alkhinzir, da yawa ana yi. Wataran a wani kanti ana sayar da belt, mai kantin musulmi ne, ya ga waɗansu sun zo za su saya, sai ce a kada ku sayi wannan, ta alkhinzir ce, kada ku sayi wannan, da yake musulmi ne. To amma shi ya halatta ya sayar? Ya halatta ya sayar ma da kafiri, ya halatta ya sayar ma da kafiri, tunda shi kafiri a abin nan, a kafiri a bisa kaulin waɗansu malamai ba a ce masa ya bi shari'a ba, don haka don ya amfani da waɗannan abubuwan babu komai. Saɓanin kamar a ce ya sayar masa da giya, ba zai sayar masa da giya ba. Na'am.
Shine major source na insulin kafin biotechnology. To insulin ɗin kuma na ji from lipid content nashi ake extract.
Na alkhinzir ɗin.
To shi wannan me
Duk abin da yawanci duk abin da yake daga alkhinzir, wato daga cikin namansa ɗin ne ko daga, okay, ko daga fat ɗinsa ne ake, daga kitsansa. To ai kitse yana daga cikin nama, saboda haka shi ma ba zai halatta ba. Amma wai yanzu insulin da ake allurar da
Sosai kafin biotechnology.
Amma yanzu ɗin da ba aka yanzu.
Eh, yanzu akwai other alternative.
Yawa, to tunda akwai shi kenan sai mutum ka je alternative ɗin ka ƙyale, da ma yaribuka ila ma la yaribuka. A bisa kaulin waɗanda suke ganin kan cewa naman shine kawai aka haramta, a hakikatan gaskiya kitse ba nama ba ne, saboda illa ma hamalat shuhumuhuma aw al hawaya. An bambance tsakanin wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufrin wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya. To kaga an bambance ash-shuhum daga nama. Saboda haka a waɗanda suke cewa abin da aka haramta kawai naman ne shine nassi ya zo a kansa, za su ga babu illa akan shi a kitsan alkhinzir. Amma tun da yake gashi an samu synthetic wanda ake na sana'a, shikenan mutum ya bar abin da yake ake shakka ya zuwa ga abin da ba a shakka. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da kuma abin da aka yanka aka ambaci sunan wani Allah. Al-ihlal shine ɗaukaka murya, daga nan ne aka samu al-hilal. Al-hilal ƙaramin wata, saboda jinjirin wata, domin daga an gan shi za a ce ga wata, ga wata. Wannan ɗaukaka muryar da ake shi yasa ake ce masa al-hilal. To al-ihlal shine a ɗaukaka murya, kamar yadda ake cewa a hallar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hajji wal umra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka muryarsa da labbaik Allahumma labbaik hajjan wa umra. To wannan ɗaukaka muryar shine ake ce ma ihlal. Dan sun kasance idan za a yanka, in za su yanka a lokacin nan sai su ambaci sunan gunkin da za su yanka naman domin sa, da za su yanka dambar domin sa, sai su ambace shi Su ɗaukaka murya da shi, su kira shi kamar yadda musulmi zai ce bismillahi Allahu akbar, to su kuma sai su yi da sunan gunkinsu. To wanda aka yanka, dabbar da aka yanka da sunan wani Allah, to ita ma ta haramta ku ci ta, cinta ya haramta a gare ku. Domin yin haka shirka ne. Yin haka shirka ne da rashin ganin girman Allah da kuma daidaita wani tare da Allah. Babu abin da yake wato zai raba mutum da arziki a wajen Allah irin shirka, domin shine idan mutum ya mutu Allah ba zai yafe masa ba. Wal munkhaniqa, da kuma dabbar da aka makure ta har ta mutu. Wato al-ikhtinaq shine shaƙewa, wato a matse magudanar iska, yadda zai zamanto iska bata, saboda rashin iska har dabba ta mutu. In ma kamar a ɗaure ta akan turki, yayin da aka ɗaure ta garin kai komo sai ta je ta shaƙe kanta, ko kuma ta je ta sa kanta a cikin tukunya garin fitowa ta shaƙe kanta, ko kuma su kansu su ga maimakon su sha wahalar faɗar da ita a yanka ta, bari kawai su makure wuyan, sai a makure wuyan har ta mutu. To wannan ita ma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta cinta. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta cinta domin saboda wannan dabbar za ta mutu da jininta a jikinta, saboda haka jinin bai kwarara ba, ya fitar da abin da yake na illa daga jikin nata. To wannan wanzuwar jinin a jiki shine illar da yake sanya cewa za ta iya cutar da mutum. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana, domin dukkan wani abu mai cutarwa Allah ya haramta mana shi. Wal mawquza, da kuma wadda aka kashe ta saboda duka, aka buge ta. Kamar wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan saidul mi'rab, wato a farauta da abin da aka buge shi, abin da aka buga da wato da abu wanda yake mai faɗi, ba wanda aka caka ba, amma a bugi dabba da sanda, alal misali a bugi dabba da sanda, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka waqiz, wannan shine waqiz, shine mawquza din, wanda aka buge ta saboda zafin dukan har ta mutu. To ita ma ta haramta a gare ku. Wal mutaraddiya, da wadda ta faɗo daga sama ta yiwo ƙasa ta mutu. Kamar yanzu wannan yanda sukan yanka a waɗansu wuraren yankan dabbobi da ake yin, ake a lokaci a rana ɗaya sai a yanka dabbobi dubunnai. To yankan yana musu wahala, saboda haka sai a taho da su a kan wata belt haka. In aka zo wani waje akwai inda za a belt ɗin zai sama da su, sai su faɗo. Suna faɗowa kawai shikenan, watakila ko ta faɗo a kanta ta mutu, shikenan. Kuma akwai wani waje da kawai ke datse wuyan, yake datse wuyan, shikenan an yankan kenan. To kaga wannan mauquza ce. Ko kuma a sa mata lantarki, in aka sa mata lantarki sai ta yi sama, sai ta faɗo, sannan sai a datse wuyan. To wannan ita ma mauquza ce. Wannan tsiha, da kuma dabbar da aka cike ta, shine wato kamar dabba da dabba suna faɗa da ƙaho, ɗaya ta soki ɗaya, wanda wannan ya kai ta zuwa ga mutuwa. To duk wannan shi ma bai halatta ba. To al-istiqsam wa an tastaqsimu bil azlam, abinda ake nufi da al-istiqsam wato na'am, wa ma akala as-sab'u, da kuma abinda wato as-sab'u wato naman daji ya ci. As-sab'u shine dukkan dabba da take cin dabba, wanda ake ce ma da turanci carnivorous, mai cin dabba ba mai cin ciyawa ba. Ita ce wadda take da fiƙa, kamar zaki, kamar damusa, kamar kyarkeci, kamar kura, dila, duk waɗannan suna daga cikinsu. Kare ma yana daga ciki, kare shi ma yana ci, shi ma ci yake yi. To duk abin da asabu dabba ta ci, shi ma ya haramta a gare ku, domin yayin da ta ci wannan cin shine ya kashe dabbar, saboda haka jininta ma bai fita daga, bai kwarara ba. Don haka abin da ake gudu na illa yana tare da ita.
Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana. Yace illa ma zakkaitum, sai abin da kuka yanka, wato kuka riske ta da rai kuka yanka. Illa ma zakkaitum, wannan ga me yake komawa? Sai abin da kuka yanka. At-tadhkiya, az-zika, sai abin da kuka yanka a cikin waɗannan abubuwan. Zai iya komawa ga mushe? Za a iya yanka mushe? Ya riga ya mutu, ina zancen yanka? To jini, za a iya yanka jini? Kaga ba za shi istithna'in ba zai koma kan jini ba. Lahmul khinzir fa, za a iya yanka shi? Naman alkhinzir za a iya a ce to shikenan yanzu ana so a ci alkhinzir a je a bismillah a yanka shi. Domin shi an haramta shi ne saboda aininsa. Ko ka yanka ko baka yanka ba, ba zai fitar da shi daga naman alkhinzir ba. Saboda haka da naman alkhinzir da aka yanka da wanda ba a yanka ba duk naman alkhinzir ne. To kuma dama illar hannun nasu kasancewar sa naman alkhinzir. Saboda haka shi ma wannan illa ma zakaitum ba zai koma zuwa ga lahmal khinzir ba. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, abin da aka ambaci sunan wani Allah a kansa za a iya yanka shi? An riga an yanka shi, an yanka shi da ambaton sunan wani Allah, to yaushe kuma za a sake wani yanka? Babu. Saboda haka waɗannan guda huɗu na farko ba sa ciki. Don haka wannan ya ayyana cewar illa ma zakaitum ɗin nan yana komawa ya zuwa ga daga wal munkhaniqatu zuwa abin da ya zo baya, shine to da al munkhaniqa wal mawquda wal mutaraddiya wan natiha wa ma akala sabu, su guda biyar. Saboda haka dabba idan aka shaƙe ta, kafin ta mutu sai kuka samu kuka yanka, to wannan ya halatta. Domin shine ma'anar illa ma zakaitum, ai ita ba a haramta muku ba in kun riske ta kun yanka ta. Haka dabbar da aka buge ta, kamar irin mota da ta zo ta bugi dabba, ta bugi akuya, sai za ka gane cewa a kawo wuka, a kawo wuka. To in dai an riske ta da sauran ranta ba ta riga ta mutu ba aka yanka, to za a ci. Haka zalika almutaraddiya wadda ta faɗo daga tudu, wan natiha wa ma akala sabu, dukkanin waɗannan jinsin guda biyar. To aljumhur na malamai, in dai an riski rayuwa ta dabba aka yanka, to za a ci. To ya za a gane an riski rayuwar dabba? Na'am, da alamar sauran rai a jikinta. To waɗansu suna cewa idan aka yanka, ko dai jela ta motsi, ko ta harba ƙafa, ta yi shuri ba, ko kuma kaga ta ƙifta ido, ko ga ta ƙifta ido, to wannan ya nuna kan cewa da sauran rai. Na'am, to ahsant, bata kawo jini ba. To wannan shine zabiti, kwararar jini shine abin lura da shi. Idan aka yanka jini ya kwarara, to da sauran ranta. Saboda manzon Allah sallallahu, wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya rinjaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma anhara dam wa dhukira smullahi alaihi fakul. Duk abin da ya kwararar da jini kuma aka ambaci sunan Allah ka ci. Da aka tambaye shi kan yanka, ce abin da zai sa jini ya kwarara kuma ambaci sunan Allah a kai, to a ci. Saboda haka ka'idar idan aka yanka aka ga jini ya gudana, to da sauran rai. In jini bai gudana ba kuwa, shikenan ba za a ci ba.
Za ku ga kamar zakara irin zakara ya rashin lafiya zai ga da ransa aka kama shi aka yanka, amma ba jini ko ɗaya, sai wani ɗan ɗis haka kawai rashin jini da yawa kawai aka
A wannan ai rashin jini da yawa ne wannan. Yanzu a ce wai akwai zakara za a yanka shi jini ba zai da ransa a yanka shi jini ba zai zuba ba. Sai dai bai da yawa. Wannan dai ita ce ka'ida. Malamai sun yi saɓani da yawa a nan. Wannan mazhabar, akwai mazhabar risala, ita ce mazhabar Ibn al-Qasim, wanda duk wanda suka karanta risala za su gani suna bambancewa da infadul maqatil da kuma adam infadul maqatil. Akwai dabba wadda take in an ƙyale ta ba za ta rayu ba. To su wannan in aka ƙyale ita wannan dabba wadda ta kai to ba za a yanka ta, wato a yanka ba zai amfani gare ta ba a wajen Riwaya ce a mazhabar Malik, kuma ita ce wadda Ibn Abi Zaid yake akai. Yawanci malamanmu duk akai suke a nan, saboda haka yake a cikin risala. Kamar alal misali ƙwaƙwalwa dabba ta fito, ko hanji ya fito, ko kashin, ko abin nan, ya ake ce ma wannan laka ta baya, spinal cord, ya fito, duk wannan yana daga cikin infadul maqatil. To daga cikin raddi kyakkyawa da na ga an yi musu akan wannan shine cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu an cake shi, an yanka cikinsa, aka ba shi ruwa, aka ba shi madara, sai aka ga yana kwarara ta cikinsa. Ya san ba zai yi ba, amma a cikin wannan halin ya yi wasiya. Wasiya ko hukunci shi da take da alaƙa da mai rai ko da mai mutuwa? Mai rai. Mai rai shine zai yi wasiya, amma a lokacin ya yi wasiya ya ce a sanya al'amari ya zamanto shura, a sanya sahabbai guda shida wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya sani ya mutu ya bar su, ya mutu yana mai yarda da su, da Abdurrahman ibn Auf, da Ali ibn Abi Talib, da Zubair, da Talha, da Uthman, da Sa'ad. Ya ce a sanya Abdullahi Ibn Umar domin ya zamanto mai rinjayar da gefe ɗaya, amma da sharaɗi ba shi ne za a sanya ma, ba shi za a ba ma, ba shi za a yi ma mubaya'a ba. To haka yana cikin rashin lafiya yawan ya san cewa an yi masa infadul maqatil ko ba yi masa infadul maqatil ba, ya san cewa ba zai yi ba, ya san cewa ba zai yi ba. Saboda haka dabba in an san cewa ko an san cewa ba za ta yi ba, amma in ba ta riga ta mutu ba, to ana ba ta hukuncin mai rai. To in ko za a ba ta hukuncin mai rai, ita ce za a iya yankawa, sai a yanka ta sai a ci. Wannan yana da muhimmanci, wannan fiƙihun a mu fahimce shi, saboda yawanci irin wannan yana faruwa musamman a kan tituna da muke wajen tafiye-tafiyenmu. Wa ma biha ala nusubi, kuma Allah ya haramta muku abin da aka yanka akan an-nusub. An-nusub jam'u nisab. Nisab shine dutse da ake yanka akai, ba wai shine gunkin ba. Kowane gunki akwai gunkin, sannan akwai dutsen da ake masa yanka akai. Dutsen kuma ana kowane irin dutsen da kowane irin gunkin yana da sunan nasa dutsen. Kamar kaga Uzza, sunan dutsen da ake masa yanka akai Gabgabu. Daga jin sunan ma kaji wani irin na Gabgabu, sunan dutsen da ake yanka akai kenan. To wannan yankan da aka yi akan wannan dutsen shi ma haramun ne. Kaga shi domin ba a yin wannan yankan sai domin neman biyan buƙata da ake fatan a samu daga wajen wannan gunkin. Ko dai ana neman lafiya saboda yara suna yawan mutuwa, ko kuma ana ganin kan cewar akwai wata aljana da take kama su, kuma wannan aljanar wannan gunkin shine maganinta, ko kuma akwai dutsenta da ake mata yanka a wajen, in aka je aka yi mata yanka shikenan ɗa zai samu lafiya, zai tsira, sai a je a yanka a wajen. To wannan shirka ne, kuma cin wannan naman haramun ne. Kaga dai yanka shi aka yi. Saboda haka kaga za a iya cewa ai wannan illar da ake faɗa ta jini babu ita. To amma akwai illa ta ma'ana, illa ta saɓan Allah, illa ta wato zalunci ga haƙƙin Allah, shirka. Babu abin da ya kai shi girma a bayan ƙasa wajen laifi, haɗa Allah da wani. Wa an tastaqsimu bil azlam, da kuma ku yi al istiqsam, neman rabo ta hanyar kyauro. Abin da ake nufi shine wato wannan karan da ake ɗora, da ake sanya kibiya a kai. To in aka cire kibiyar karan shine ake yin istiqsam, neman rabo da shi. In ma rabo na caca wa in ma rabo na neman sa'a. Shi yasa maimakon Allah Maɗaukakin sarki bai ce ya haramta muku naman da aka ci ta hanyar caca ba, sai kawai ya haɗa da duk abin da ake yi ta hanyar waɗannan wato kararan da ake yin amfani da su, sawa'un wajen cin wajen mutum ya je ya ciyo ma kansa naman da zai je ya ci ya ciyar da iyalinsa, ko kuma ta hanyar ya je ya nemi sa'a, wanda yake kaga ba cin nama ba ne amma abu ne ma'anawi wanda yake warware imani. Wato ma'ana Larabawa suna da wato sukan ɗauki kara guda uku. Ɗaya sai su ce masa Al'amiru, ɗaya annahi, ɗaya al-ghuflu. Al'amiru shine wanda za ga wanda zai ce if'al, kayi, ko kuma amarani rabbi, Ubangiji na ya umarce ni. Annahi kuma wanda yake cewa nahani rabbi, ko kuma la taf'al, kada kai. Ɗayan kuma babu komai. Saboda haka idan mutum, idan a ɗaya daga cikin hanyoyin da suke cin dukiya shine sai a kawo raƙuma. A kawo raƙuma, kowa ya kawo raƙuminsa. Saboda haka sai a zaro kyauro. Wanda aka zaro, in aka zaro masa ya zamanto shine na cin, sai ya tara raƙunan mutane gabaki ɗaya duk ya cinye. Duk wannan raƙuman na mutane duk zai cinye. Shi kuma wanda nasa bai fito ba, shikenan ya zauna a tutar babu. Amma zai sake kawo nasa don yana fatan kan cewa shi ma zai samu. Wataƙila aka zo aka yi karo na biyu shine zai ci. To wannan shine aklul mali bil batil, shine caca, lottery. To naman da aka ci, da aka wannan naman da aka wannan naman da mutum ya samu ta wannan hanyar haramun ne. Haramun ne. Laifi biyu, ga laifi ka ci dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, sannan kuma ga laifin ka ci abin da yake ba mai tsarki ba. Nau'i na biyu na irin wannan amfani da kyauran shine idan mutum yana so ya yi wani abu, ko yana so ya aure, ko yana so ya tafiya, ko yana so ya je wani kasuwanci, sai ya zo sai a kaɗa masa. Ya zo ya samu, suna nan a bokaye a ƙofar a wurin gumaka, kowane gunki yana da nasa, kuma kowa ma a gidansa ma yana da nasa. Akwai wanda yake ya isa matuƙa, shi a gidansa zai yi. Kamar Suraqata bin Malik, lokacin da zai bi, da aka gaya masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, yana tunanin ya bi su ko kar ya bi su, ya je ya kamo su. Ai ya zaro ya nuna masa kada ka je, ya sake zarowa ya ce kada ka je, ya sake zarowa ya ce kada, amma duk da haka ya je. To su idan mutum zai yi sai a zo a nuna masa. Idan aka zaro, in gufulu ne ya fito, guful shine wanda ba a rubuta komai a kansa ba, sai a sake kadawa. In aka sake kadawa sai a ko shi bokan ya zaro ko kuma ya baka ya ce zari. In ka zara wanda ya fito, to shi mutum zai je. Yana ganin haka hanya ce ta samu, wato ta samun sa'a. Shine hanya ce ta wato a neman sanin gaibu. Allah Maɗaukakin sarki bai sanya wani kara yana da tasiri akan, yana da wani tasiri akan abin da zai faru ba. Bai sanya kara shine sababin kawo alheri ba. Allah ya sanya sabubba waɗanda suke hankali ya tabbatar. Allah ya sanya sabubba wanda yake hankali ya tabbatar. Kamar kana da kuɗi, ka je ka siyo kaya a lokacin da suke na kakarsu, ka zo ka sayar ka samu riba, hanya ce ta samun kuɗi. Wannan hankali ya nuna wannan. Ko kuma baka da lafiya, ka je a gwada ka, a gwada ka, a ce ga abin da yake damun ka, a baka magani. Wannan aiki da hikimar Allah ne. Akwai kuma sabubba na shari'a wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su, a yi kaza, a yi kaza, umarnin Allah da hannunsa. Sabubba ne duk waɗannan na shari'a. To amma sauran abubuwa waɗanda suke ba a san su ba, la ta fuskar hankali wala ta fuskar shari'a, to bai halatta mutum ya ce zai je ya bi su. Kamar alal misali, mutum a ce masa ya rufe idansa, yana rufe idansa kawai a buɗe masa alkur'ani, a ce caki, sai ya sa ɗan yatsansa a waje, ana ganin nan wajen shikenan sai a karanta. An aka ga wani abu akwai aya khairan, to shikenan zai je alheri ne. In babu kuma ya je ya caka ba a gani ba, a ce ya sake rufewa, a sake masa. Ba a saukar da alkur'ani don wannan ba. Kuma yin wannan ba zai bayyana wani abu ba na ilimin Allah. Ba ta haka ne abubuwan da suke wajen Allah suke ba. Ko kuma a rinka amfani da tafiyar taurari ko bugun ƙasa, ko a tambaye ka ran da aka haife ka, ce ran da aka haife ka rana kaza ne, to a yau in tauraron ka ya faɗa waje kaza, don haka duk abin da kai a wannan rana babu alheri a cikinsa, saboda haka kada kai komai. Ko kuma duk abin da za ka yi na alheri ka kulla shi a wannan rana domin tauraron ka ya faɗa waje kaza. Kuma wani lokaci dama waɗannan kafin su sai sun yi maka muƙaddima tukuna, an shirya ka, an yi maka wani abu da zai buga hankalinka na nuna kan cewa sun san wani abu na gaibu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya rusa mana wannan ta hanyar aljanu, Yace falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabil muhin. Su kansu aljanun da suka zauna cikin azaba ba san Sulaiman ya mutu ba. Suna ta aiki, suna ta aiki, sai da ya faɗi ya mutu tukuna suka ce a ashe ya mutu. Suka ce da mun san gaibu da ba mu zauna muna cikin wannan azaba ba. To wanda bai sani ba shine zaka je wajen sa ya sanar da kai. In ya sani shi ya amfanar da kansa mana daga wannan. To su ne fa, su ne iyayen gijin bokayen, ba wai bokan ba. Ga allo, ga iyayen gijin bokayen wanda suke ba su sanin, su kansu ba su sani ba. Dan duk wani kowane boka yana da nasa aljanin, ba wai da kansa ne yake sanin gaibin ba, ta hanyar aljaninsa ne.
Karamakallah.
To Allah ya hana wannan. Shi yasa aka ce wa an tastaqsimu bil azlam, aka hada biyun da kuma ku yi istiqsam, ku nemi rabo ta hanyar wato karan wato karan caca ko karan neman sa'a. Aka hada biyun, wato rabon da za ku ci ta caca, naman da aka ci ta hanyar caca, cacar da aka yi ta hanyar waɗannan kararen, da kuma rabon da ake da kuma sa'a da ake nema ta hanyar wannan karan, shi ma da Allah ya hana. Na'am.
Kamar a karatun maulidi, akwai bayanin da ake na kyauran nan da aka yi ta sawa akan Abdullahi mahaifin Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kusan duk bayanin da ka yi irin haka, mutum zai iya amfani da wannan ya ƙaryata wancan kissa ko?
A ba za a karyata ba, ai wannan kafin musulunci ne. Kafin musulunci ne. Kafin musulunci ƙwarai yana daga cikin ɗaya daga cikin nau'in istiqsam da suke yi. Kaga na Abdul Muttalib da yayi bakance cewa zai yanka ɗansa. Saboda haka ya ga kuma Abdallah ne, kuma ga matuƙar san da yake masa. Saboda haka ya je ya kai wajen bokaye. Me mafita? Su ne malaman a lokacin, babu addini a lokacin. Lokacin ahlul fatra ne, babu addini. Saboda haka aka yi wannan istiqsam din. In aka yi sai kyauran ya fada a kansa. Tun aka fara tun daga raƙuma 10 sai da aka yi raƙuma 100 tukuna, sannan kyauran ya fada a kan raƙuma, sannan aka karɓo wa'innan raƙuma aka yanta shi. Kuma yana ganin wannan dole ne yayi, saboda cika bakance a wajen yana daga cikin abin da yake yana da kima a cikin al'umma, kuma mutum dattijo kamar sa ba zai iya cika bakancensa ba. Amma wannan ba za a ce, amma kaga ai Allah da Alƙur'ani ya zo duk sai ya ɓata wannan, sai aka haramta. Duk wani hanya da zaka bi na neman sa'a, na neman alheri a cikin abu, duk aka ɓata sai hanya ɗaya ta hanyar istikhara. Istikharar kuma ba istikhara ce da za a ce zaka je kai wani mafarki ba, ko zaka ga wani abu, ko zaka yi wani gane-gane, ko zaka zo an gaya maka, ko zaka ɗauki Alƙur'ani. A'a, kai sallah raka'a biyu ka karanta addu'ar da ta zo. Kai sallah raka'a biyu ka karanta addu'ar da ta zo, dan ka zamanto mai kyakkyawan zato ga Allah. Nan ba yadda za a yi ka san abin da Allah ya ajiye maka gobe, amma ka shiga cikin al'amari kana da kyakkyawan zato ga Allah, cewar ai na roƙi Allah, in akwai alkhairi Allah ya tabbatar da shi. Saboda haka ta ƙoƙari yana tabbata, yana tabbata. In aure ne aka samu aka yi, aka zo satin farko baka jin daɗin matar, in ka tuna cewa ka yi istikhara ka ce to zaɓin Allah ne fa, abin da Allah ya zaɓa min kenan, sai ka yi da zaɓin Allah. Idan kuma kai baka samu ba, sai ka ce Allah ya sarrafar da wannan abin daga gare ni, wannan shine zaɓin Allah. Saboda haka yayin da na ce ka sarrafar da ni daga gare shi, ka kaddara min alkhairi duk inda yake, ina sauraron alherin zai zo daga Allah. To kaga haka mumini ya kamata ya zamanto. Kullun ta'amulinsa yana mai kyakkyawan zato ga Allah. Kuma Allah ya ce ana inda dhanni abdi bi, ina cikin zaton bawana a gare ni. To sannan Allah ta'ala ya ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru dhalikum fisq. Shi wannan al-istiqsam ɗin nan fasikanci ne, domin cin haƙƙin mutane ne ba da idan ta hanyar caca ne ka kwashi raƙuman mutane, ka ci dukiyarsu ba da gaskiya ba da haƙƙi ba, fasikanci ne wannan, fita daga cikin ɗa'a ne. Abin da yake kawo rigingimu kenan, abin da zai kawo bala'i a faɗa tsakanin mutane kenan. Domin wani idan ya ga kan cewar an yi sau ɗaya bai ci ba, an yi sau biyu bai ci ba, to sai ya ce komai ta fanjama fanjama, nasa ɗin ma da aka cinye bai yadda ba. Shikenan sai ya ga abin ya zamanto kisa, a ya zamanto yaƙi, sai kisan kai. Daga ya zamanto kisan kai kuma shikenan sai kabila gabaki ɗaya ta shiga ciki. Sai ga a ƙarshen ta al'amarin ya zamanto faɗa tsakanin gida da gida ko tsakanin kabila da kabila. Idan kuma na hanyar sanin gaibu ne, shi ma wannan fasikanci ne, dan da'awar jingina ilimin gaibu ne ga wani Allah, wanda yake wannan fita daga cikin da'ar Allah ne.
Yasa Allah ya ce zalikum, wancan abin da aka ambata al-istiqsam ɗin nan fasikanci ne. To sannan Allah ya ce al-yawm, wace rana ake nufi wannan rana? To hadisi ya zo a cikin Bukhari, hadisin Umar ibn Sayyidina Umar, cewa wani Bayahudi ya zo ya ce masa, ku musulmi wata aya ta sauka a gare ku, law anna unzilat alaina ma'ashiral yahud lattakhadna dhalika al-yawma ida. Da mu aka saukan ma wannan ayar mu jama'ar Yahudawa, da mun mai da wannan ranar Idi. Yace wace aya ce? Sai ya karanta masa al-yawma akmaltu lakum dinakum. To sai ya ce wallahi na san a lokacin da ta sauka, a inda ta sauka, a wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yayin da ta sauka. Yace an saukan masa da ita ne a shiya ta Arafa, ranar Arafa da yamma, a lokacin aka saukar da ita. To Allah ya ce a wannan rana waɗanda suka kafirta sun yanke ƙauna gare ku, wato daga addininku, wato daga addininku, ma'ana sun yanke ƙauna cewar addininku za su bice haskensa. Yuriduna an yutfi'u nurallah, yuriduna liyutfi'u nurallah, abin da suke nufi su yi kenan. To Allah madaukakin sarki ya ce to a wannan rana sun yanke ƙauna, sun san ba za su iya ba, saboda sun ga Makkan an hana su shiga, ba su isa su zo su yi hajji ba, kuma ga mutane sun zo jama'a jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi khutba ta hajjatul wada ga mutane sun kai 120,000. Lokacin ma da ya fito daga Madina, Anas yake cewa zaka ga mutane maddal basar, iyakar ganinka, ko ina ka duba iyakar ganinka mutane zaka gani, duk sun zo suna duk suna ganin suna duban Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai me yake yi. To Allah ya ce a yau sun yanke ƙauna daga addininku. Wannan bishara ne kan cewa addinin musulunci ya tabbata a bayan ƙasa. Kafirai da suke neman su kawar da shi sun yanke ƙauna, ba za su taɓa ganin ya, ba za su taɓa, ba zai taɓa kaucewa ba. Kuma kun ga tarihi abin da ya tabbatar kenan. Babu wani wanda ya zo da wani addini bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da har ya samu gurbin zama a bayan ƙasa. Shi kwa nasa addinin da ya zo, kamar yadda sauran addinai da suka gabata na sauran annabawa, addinin da Annabi Musa a Yahudanci da Nasaranci suka tabbata, suka yi zamaninsu da annabawansu da mabiyansu suka tabbata, addinai ne da aka saukar da su daga sama. To haka addinin musulunci ma ya zama. To sannan Allah kuma ya ce a wannan rana na cika addininku, al-yawma akmaltu lakum dinakum, na cika addini a gare ku. Ma'ana cikar addini, na cika hukunce-hukuncensa da farillolin da ke cikinsa. Bayan wannan ayar babu wata halal da wata haram da ta sauka, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Bayan wannan ayar babu wani tsarin hukunci da ya sauka. Dukkan asalin addini ya cika da wannan ayar. Ma'ana babu abin da musulmi yake buƙata ba zai samu asalinsa, ba zai same shi a cikin Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wannan ya nuna kan cewa addinin musulunci baya buƙatar wani abu sabo wanda yake bashi da asali a cikin Alkur'ani da sunna. Ba ka buƙatar wani abu da yake bashi da asali a cikin Alkur'ani da sunna. Kuma duk wani abu wanda yake bashi da asali a cikin Alkur'ani da sunna ya nuna cewa ba addini ba ne. Domin Allah madaukakin sarki ya ce ya cika shi. To in ko asalinsa bai baya cikin Alkur'ani da sunna, baya cikin addinin kenan. Tunda addinin ya riga ya cika, ba wani abu wanda yake ya raguwa wanda yake zaka zo ka cike da shi, ya riga ya cika. To kuma Allah ya ce yau kuma na cika ni'imata a gare ku. Cika ni'ima ya ce ba yau na yi muku ni'ima ba, tunda ni'imar Allah ta bayyana gare su tun daga fatahu Makka wanda aka yi a shekara ta 8 bayan hijira. Bayan nan da shekara 2 aka zo aka yi hajjatul wada, hajjin bankwana. To aka cika, Allah ya ce na cika ni'ima, wato akwai ni'imar, to yau ta kai wato ta kai cikarta, ƙoƙoluwar ni'imar Allah. Shine musulmi suka ga Allah Maɗaukakin sarki a saukar wannan ayar shine cikar wannan ni'ima, da kuma a shaida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma mutane suka yi masa. Wa atmamtu alaikum wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarje muku musulunci addini a gare ku, na zaɓe shi ya zamanto muku addini. Dan haka duk wanda ya shiga cikin ittirar, shiga cikin matsananciyar buƙata, Fi makhmasatin, a cikin yunwa, wato har ya ci, wanda duk yake a cikin yunwa sai ya buƙatu al-ittirar, ya buƙatu buƙata mai tsanani ya zuwa ga abin da aka haramta masa ɗin nan daga wanda aka ambata, sai ya ci, ghaira mutajanifin li ithmin, ba mai karkata ya zuwa ga laifi ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Wato yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta waɗannan abubuwan, to sai ya nuna kan cewar in aka shiga cikin halin larura to wannan haramcin zai kau. Shi yasa malamai suka ɗauki ƙa'ida, wato a la hurmata ma'a darura wala wajiba ma'al udhr. Babu haramci idan akwai larura, babu wajabci idan akwai uzuri. In akwai uzuri ba mutum abin da yake wajibi, in kana da uzuri sai wajabcin ya faɗi. Kamar yanda abin da yake aikata shi haramun ne, idan kana cikin larura sai ka aikata shi. Kamar wannan ita ce asali da wannan ayar ta nuna, domin kamar yanda a dan kada a ɗauka cewar saboda shi haram wato ƙangi ne, to kada a nuna kan cewa ƙangi aka sanya ma musulmi. Kuma gashi annabi Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa mai kwance mai sauke ma wannan al'umma ƙangi ne. To yaya aka sako waɗannan abubuwa da su a da a lokacin sun saba da cin su aka hana su ci? Sai aka ce to ai wannan a bisa halin zaɓi ne, amma in kuka shiga halin larura to babu laifi za ku iya ci. To wannan ya nuna sauƙin addini da kuma alama ce ta cikar ni'imar Allah ga wannan al'umma. Abin da ake nufi da mai karkata ya zuwa ga laifi shine mai cakuɗa da laifi ɗin, kamar mai fashi, ɗan fashi da mai fashin hanya da mai aikata laifi, kamar mace ta gudu daga mijinta ko kuma ɗan ɗaukan amarya. Idan ya shiga, to duk abubuwa da suka zo na ruhsa, to shi wannan bai halatta, yana nan a haramcin nasa, ga laifin da ya ga kuma haramcin ya ci abin da yake na haram. Amma wanda yake ba da wannan ba, ba a bisa sabo yake ba, bai cakuɗa da sabo ba, idan ya shiga cikin halin larura har ya ci daga abin da aka haramta masa, wannan babu laifi. Shine ma'anar fa inna Allaha ghafurur rahim, ya nuna kan cewa Allah ya halatta masa ci a wannan lokaci. Shine ma'anar Allah ya gafarta masa ga abin da ya ci, ko mai rahama ne a gare shi yayin da ta inda ya halatta masa cin abin da ya haramta masa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan ya ce me hukuncin cin naman da 'yan tsubbu suke bayarwa a matsayin sadaka suke bawa makwabtansu? Wannan cin wannan naman shi ma yana cikin wa ma dhubiha ala nusubi, yana cikin wanda aka yanka akan dutsen, wato ba su bautar gumaka, dutsen abin da aka yanka ma aljanu, ba wanda aka yanka ma Allah ba. Dan aka bai halatta a ci ba. Duk wanda ka san cewa makwabcinka ne dan tsubbu ne, kada ka ci naman da ya idan aka zo aka yanka aka raba, kada ka ci wannan naman. Duk wanda ka san dan tsubbu ne kada ka ci, domin aljani aka yanka ma. Sai wannan mutum ne ya yi wa mace alkawarin aure, sai bayan ya yi sai aka samu matsalar genotype, sun kasance AS ne su duka. Ya alkawarin yake? To alkawari yana wajaba a cika shi ta fuskar addini. Idan ta fuskar addini, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, sai dai idan akwai wani uzuri a cikin irin wannan. A hakika wannan yana idan da mace da namiji duk suka zamanto AS, to za zamanto cikin fargaba, saboda koyaushe aka samu ciki suna cikin fargaba kada ɗan da za a haifa ya zamanto SS ne mai sickle cell, wanda yake kuma an san irin wahalar da ake sha da irin ga iyaye da kuma yaran yayin da suka samu wannan. Don haka abin nan, domin dai kamar irin wannan, na farko dai ba a zubar da irin wannan ciki idan aka riga aka yi.
Malam, wai ka fassara AS, wani AS da AS?
To jini, wato jini idan aka je aka gwada jinin mutum, akwai wanda yake akwai AA, akwai AS, akwai SS. Eh? Eh. To mai AS shine wanda yake zai iya kawo wato mai cutar S, wanda zai zamanto cutar sickle cell. Sickle cell anemia cuta ce wadda take sanya jini ba zai iya wato kai iskar da ake buƙata zuwa ga ƙwaƙwalwa ba, da kuma sauran illoli wanda yake likitoci suna bayanin wannan. To yana yaro da yake da wannan yana da rauni, yana da kuma kullum a cikin rashin lafiya yake. To don haka waɗansu suke ga kan cewar irin wannan idan ta faru to gara a haƙura kada a yi auren. Idan da wannan dalilin suka samu fahimtar juna tsakanin macen da namijin, suka ce saboda gudun wannan fargaba mu haƙurce ma juna kada mu aure, to ai wannan alƙawarin babu komai, ba wai ya saba alƙawari ba ne don niyyar ya saba alƙawari, larura ce ta sa, buƙata ce, ko musamman ma sun samu fahimtar juna. Idan kuma suka ce za su je su yi su dogara ga Allah, duk ciki idan aka samu su ta addu'a, su ta addu'a Allah ya sa ya zamanto AA ko AS, to wannan babu laifi gare su. Ba za a ce haramun ba ne sai aure akan irin wannan. Duk da yake waɗansu daga cikin malamai a yanzu suna faɗan kan cewar irin wannan auren saboda kaiwa zai kai ya zuwa ga irin wannan, suna ganin bai dace a yi wannan auren ba. Amma su kansu ba na ganin suna ƙarfin zuciyarsu ce haramun ne a irin wannan auren. Alaikum salam. Na'am. Karatun Qur'ani, idan mutum aka yi karatun Qur'ani wayan an gama a yanka a yi sadaka. Wato abin da aka yanka an saboda Allah ne babu komai. Yanka ɗaya daga cikin hanyoyin ibada ne. Mutum ya nemi biyan buƙata, mutum ya nemi biyan buƙata ta hanyar ibada, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, da sallata da yankana da rayuwata da mutuwata na Allah ne. Saboda haka mutum zai iya yanka domin biyan buƙata. Duk da yake waɗansu malamai suna cewa ba a wani yanka sai yankan layya ko yankan aƙiƙa ko yankan hadiya, amma babu dalili akan wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani dawowa da yayi ya sa an yanka saniya aka rarraba wa mutane, ana farin ciki kan cewa ya dawo. Wannan yanka ne wanda yake ya halatta, babu laifi. Saboda haka idan mutum ya yi saboda Allah, Allah ya yi ma, ba kuma an ce masa wai ko an ba da wani, an ce sai ga wani lakani sai ga ranar da za a yi yankan. In dai kawai an yi ne saboda Allah, saboda neman lada, saboda yana daga cikin ayyukan ibada. Wato yana daga cikin ayyukan ibada wanda ake neman kusancin Allah da shi.
Wannan wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wancan auren mai AS da AS.
Kada ku jefa kawukanku ya zuwa ga halaka. To ai ba, to ai halakar, waɗansu suna cewa wai kada ku jefa kawukanku cikin halaka, wannan ba zai zamanto dalili na kada a yi auren AS da AS ba. Ni dai bana ganin wannan zai iya zamantowa, domin halakar ba muhaƙiƙa ba ce. Akwai waɗanda na sani sun yi aure masu AS ne su biyu. Kullum suna cikin fargaba, in suka yi ciki ai ta addu'a, ai ta addu'a. Yanzu 'ya'yansu masu AA ne, har yanzu masu AA ne suke haifa. Saboda haka kaga ba wai, wato ba a hukunci ga abu sai in ya zamanto wato ta haƙiƙan aw dhannan. 100%, inda wato 100% an san idan aka yi auren sai an sami SS, to shine za a ce wannan ya zamanto halaka. Amma in kana da ko a bisa ai kun yi probability, idan aka yi da AS da AS kai computation din, kai permutation din ka gani nawa ne probability? 1 over, ka gani zaka in kai AS za a iya samun AA ko 3 to 1, 3 to 1 akan me? Akan AA.
Carrier ɗin za zamanto 3, shi kuma sickle cell zai zamanto 1.
1 out of 4. Ɗaya cikin huɗu, ɗaya cikin huɗu, kaga ɗaya cikin huɗu rubu'i kenan. Kaga wannan yana kismin wahami kenan, bai kai kismin zannu ba, ballantana ya kai kismin yaƙini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع